Najeriya, inda wata kotun majistare a Kano ta bayar da umarnin ci gaba da tsare waɗanda ake zargi da hannu a kisan yarinya 'yar shekara 5 mai suna Hanifa Abubakar, inda za a ci gaba da tsare su a gidan gyara hali har zuwa ranar da za a gurfanar da su a gaban babban kotun jihar. Lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Barista Aisha Mahmud ne suka nemi a ci gaba da tsare mutanen uku da ake zargi har zuwa lokacin da za a mayar da sauraron shari'ar zuwa babban kotu, kasancewar kotun da aka shigar da karar tun farko ba ta da hurumin sauraron karar. Daga Kanan ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A yan zaman kotun na yau, wanda ya gudana ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Jibrin na kotun magistrate mai lamba 12 da ke zamanta a gidan Murtala, an fara ne da gabatar da waɗanda ake kara. Bayan gabatar da su ne sai mai shari'a Muhammad Jibrin ya tambayi lauya mai gabatar da kara, wato Barista Aisha Mahmud, kotun da suke shirin gurfanar da waɗanda ake zargi tare da ko sun gama shirya cajin ko kuma tuhumar, inda ta sanar da shi cewar duk sun kammala nazari kuma har sun yi cajin waɗanda ake zargi a ɗaya daga cikin manyan kotunan jihar. Daga nan sai mai shari'a Muhammad Jibrin ya bayar da umarnin da a sake mayar da waɗanda ake zargi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan Fabrairun da muke ciki na 2022 domin gurfanar da su a gaban babbar kotun da za ta ci gaba da saurarar karar. Barista Aisha Mahmud ita ce ke jagorantar lauyan da ke gabatar da kara, ta kuma bayyana ra'ayinta dangane da yadda zaman kotun ya gudana a yau.
Mun yi nazari daga wancan satin zuwa yanzu akan binciken 'yan sanda, saboda haka sai muka yi filin caji a gaban High Court. Shine muka zo mu gaya wa wannan kotun, tunda ita ta tsare su, cewa fa mun yi caji a gaban High Court.
Wace kotun ce kenan?
Chief Judge ya yi directing shari'a zuwa Court 5, High Court number 5.
Akwai sababbin caji da aka yi musu dangane da wannan shari'ar?
Caji biyar muka yi masa. Mun masu caji na conspiracy, haɗin baki. Wannan cajin su ukun aka yi wa. Sai ita wannan mata wadda ita ta binciken 'yan sanda, wasiƙar da ya rubuta iyayen yarinya yana neman kuɗi, ita ta rubuta masa ita. So mun mata caji ita kaɗai daban na taimakawa wajen aikata laifi. Sannan kuma mun yi musu su biyu da Hashimu da ita Fatima, mun musu wani caji daban su wanda shine na su suka fara ƙoƙarin ɗauke wannan yarinya da bata san su ba, ta ƙibin su, ta saka kuka suka gudu.
A cikin watan Janairun da ya gabata ne na 2022 rundunar 'yan sanda ta Kano ta gano gawar Hanifa Abubakar bayan sace ta a farkon watan Disambar bara, sannan kuma aka hallaka ta aka binne ta a ɗaya daga cikin makarantu mallakar ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi, wato Abdulmalik Danko. Batun kisan yarinyar dai ya tayar da hankalin jama'a tare da ɗaukar hankula a Najeriya, wanda kuma bayan faruwar lamarin da kwanaki wasu matasa suka kona makarantar su yarinyar sakamakon tunzura su da lamarin yayi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.